Ka gana da sarki, amin kaza, amin kaza, sauran talakawa fa? Waɗansu ko daga cikin manya suna da waɗansu sakatarori, akwai special assistant, akwai personal assistant PA, akwai sarkin gida. Shi kuma da ya ga manya ko ya ga waɗansu sun zo wuri, sai ya cika da baƙin ciki. In an ba shi ya kai, bai iya kaiwa. Shi ko babba, komai darajarsa, komai kimansa, darajarsa da alherinsa shi ne riƙa samun addu'a daga talakawa. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'a'i du'afaikum. Duk wani taimako da kuke samu, ba kwa samu sai saboda addu'o'in nan da masu rauni daga cikin ku suke muku. Saboda haka duk mutumin da yake da ikon ganawa da wani babba, in ya gan shi ya umarni da sadaka, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wani ɗaya daga cikin musulmi masu rauni ya zo ya kawo mini bukatarsa a wurin wani, in kama hannunsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kai shi wurin da za a biya mishi buƙata. Annabi ya ce in mishi wannan sanadi da baya iya wa kansa, in kai shi, shi ya fi mutum ya zauna a masallacin manzon Allah yana itikafi na wata guda. Masallacin Annabi in kai sallah ɗaya tak za a baka lada 1000. Amma wani musulmi na da buƙata a wurin gwamnan jihar Lagos, kai ko za ka iya kai shi a warware mishi wannan matsala a taimake shi? Annabi ya ce in ka yi wannan ya fi ka yi wata guda kana itikafi a masallacin manzon Allah. Taimakon yan uwa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka ya kai SA, ya kai PA da kake kan kowane matsayi ko mataki, kada ka yi baƙin ciki da waɗanda suke shigowa wurin mai gidanka. Ka zama sanadin tallafawa da taimakawa. Kai kuma da kake da fuskan shiga irin wannan wurare, wurin attajirai, manya-manyan 'yan kasuwa, irin 'yan canjinmu na Lagos, irin 'yan kasuwa manya-manya, in an sadu da su, a yi umarni da ba da zakka. Zakka na cire hasada da ƙiyayya tsakanin talakawa da masu shi. Za a shiga Ramadan, a tallafa. Babu alheri sai wanda yake umarni da yin sadaka. Illa man amara bi sadaqatin.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم. إن صلاتك سكن لهم.
Na'am, kun ga sai kenan zakka na da alkhairinsa mai yawa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana karɓan zakka a wurin wanda ke fidda zakka yana sa dukiyansa ya tsarkaka. Da zaran ya fidda zakka ya bayar, Allah na sanya albarka wa dukiyansa. Ya kuma wadata, wata Ramadan yana zuwa, ku sanya musulmi farin ciki da jin daɗi. Ya ku 'yan kasuwa, ku rage farashin kayayyaki a kasuwa, ku yi bonanza, ku nuna wa duniya rahamar addinin musulunci, ku nuna wa duniya an shigo watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka.
إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر.
Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Sai Allah ya ce mai alarama.
فمن شهد منكم الشهر فليصم. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام
Me Allah yake so?
يريد الله بكم اليسر.
Allah baya son tsanani.
يريد الله بكم اليسر.
Allah baya son tsanani.
يريد الله بكم اليسر.
Allah baya son tsanani yan kasuwa.
ولا يريد بكم العسر.
Yassiru wala tu'assiru.
ولا يريد بكم العسر. ولتكملوا العدة.
Sai me?
ولتكبروا الله على ما هداكم
La'allakum tashkurun. Watan azumin Ramadan, ya ku yan uwa attajirai, ciki aka sauka da Alkur'ani mai girma, wata mai albarka. Ya kamata al'umman musulmi har ma da kiristocin Najeriya su gane cewa watan is a blessing month, wata ne mai albarka. In Kirista ya zo kasuwa ya ga komai ya sauka, ya ce, "Me ya faru?" "This is the holy month of Ramadan." Abin da ya sa abubuwa suka sauka, Ramadan. Wani ya gaya mini an samu wani Kirista Inyamuri da ya zo zai musulunta, aka ba shi kalmar shahada, sai aka ce, "To, wani suna kake so?" Aka ce Muhammadu Kabir. Ya ce a Abdullahi. Ya ce a to Sa'id, Sa'idu Hassan kenan, Alhassan Sa'id. Ya ce a Malam Habibu ya haya Kaura. Ya ce a Malam Yakubu Musa. A Malam Buhari Lagos. A Sheikh Mas'ud Ibrahim. A Tajuddin Imam. A aka ce, "To, wani suna kake so?" Ya ce a cikin addinin Musulunci wannan ba Dangote, Dangote wannan. Wai Dangote yana so, saboda me? Ya ɗauka Dangote suna ne na bai san Aliko, Aliyu kenan. To don Allah wanda suke hulɗa da shi su gaya mishi, gashi waɗansu suna sha'awar sunansa saboda dukiyan da Allah ya mishi. Ina kira ga Dangote da sauran ire-irensa su yi wani abu daga cikin dukiyan da Allah ya ba su fa addinin Musulunci na da haƙƙi, kuma su musulmai ne. Don Allah yanzu inda zai ware wasu daga cikin zakkan da Allah ya bashi ya fitar da wani abu domin a ringa da'awa, ban ce baya yi ba, yana yi, amma ire-iren ƙungiyoyin addinin Musulunci a faɗaɗa, a kawo gudumawa, a tallafa don a je a yi ta kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga addinin Musulunci. To wanda duk yake hulɗa da shi in ya shiga wurinsa, la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin. Babu alheri cikin wanda zai gana da Alhaji Aliko Dangote, ya gana da gwamna, ya gana da shugaban ƙasa, ya gana da minista, in bai umarni da a yi sadaka ba. Ai Allah ya kawo Ramadan ne don su riƙa jin irin abin da talakawa suke ji a shekara. Sai Allah ya ce mu yi azumi. Azumin nan akwai wani talaka shi kullum ma cikin azumin yake, bai iya samun abinci sau uku a rana, da kyar yake samun ɗaya. Wani ko mai dukiya da za a ce shekara 10 an ɗauke azumi optional, in ka ga dama ka yi, ba zai yi ba. Amma sai Allah ya kawo azumi don ya ɗanɗana abin da talakawa suke ji. La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqati. Babu alheri cikin ganawa da kowaye in ka yi daga cikin manya a umarce su da yin sadaka. Mai girma Alhaji Sani Sambo, ina kira gare ka da sauran 'yan kasuwanmu, ku yawaita yin sadaka da taimako ga talakawa, Allah zai ƙara sanya muku albarka. Ina kira ga dukkan 'yan kasuwa musulmai, ku sassauta, ku sassauta. Alhaji Jamilu ko da sauransu duka, babu alheri ga duk mutumin da zai gana da su bai gaya musu irin wannan ba, illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, ko kuma yi umarni da aiki mai kyau. In an ga ana barna, ka hana. Shi yasa wannan ƙungiya kullum muke addu'a shugabanninta, malumanta su tsaya akan kafafunsu, ya zama suna da ainihin wato sana'a, kuma suna da abin da suke yi. Sannan kuma ta hanyar wannan ƙungiya da irin abin da Allah ya wannan ƙungiya, ya zama malamai sun samu abin da za su iya tsayuwa a kafansu, kungiyan ta tsaya da kanta, don mu daina bara kamar yadda Malam Muhammad Kabir Gombe sakatare ya faɗi.
So da yawa zaka ga malami saboda rashi yana ji yana kallo, yana karantarwa, yana tafsiri, in ya ga Alhaji a gabansa kuma ya san laifin da yake bai iya gaya mishi. Yana tausa, yana tsoro ta hanyar sai ke samun abinci. To ka ji tsoron Allah, Allah shine mai ba da abinci, gaya mishi gaskiya. In ka gaya mishi gaskiya sai Allah ya sa mishi ƙaunanka. Saboda haka yi don Allah shine yake sa mutum ya gama lafiya, ya koma kuma ya samu gidan aljanna. Allah ya sa mu gama lafiya. Don haka ya ku ƴan uwa musulmai, babu alkhairi cikin ganawan da za a yi sai in ganawan ya ɗauki umarni da aikin alheri, hani da mummunan aiki, ko kuma sulhu tsakanin mutane. Musulunci ya yadda kai kalma na ƙarya don sulhun ta tsakanin musulmi da musulmi da suke fada. Shi yasa baya halatta a matsayinmu na jagoranku, shugabanninku, ya zamanto muna kallon ana yin wani abin da ba daidai ba mu yi shiru. Kullum ina magana akan masu rubutu a Facebook su yi zage-zage, ba ma musu umarni da haka. Ina kira gare su mu mutunta juna, kar a riƙa jin wani kalma a bakin ku na zagin wani malami ko cin mutuncinsa. Ku dinga yi wa maluman ku addu'a, wanda ma ya kauce ya shiga wani hali a yi addu'an Allah ya dawo da shi hanya, Allah ya sa ya gane. Fatanmu shine mu zama kowa ya gane. Fatanmu mu riƙa yin addu'o'i wa junanmu. Shi yasa zaka ji alheri na fitowa a bakin mai son alheri, sharri kuma na fitowa a bakin mai son mai sharri. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmai, babu laifi ku rawaita yin alkhairi, ku yawaita faɗin alkhairi akan juna, domin haka zai tabbatar mana da alkhairi da kuma zaman lafiya. Saboda haka la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Wanda ya wa'annan ayyuka don Allah, ba don neman a yaba mishi ba, ba don neman sakamako a wurin kowa ba, don Allah, to fa sawfa nutihi ajran azima. Allah ya ce da sanu za mu bashi lada mai girma, shine gidan aljanna. Saboda haka kuna son ku samu lada a wurin Allah, ku yawaita ayyuka na alkhairi da kuma umarni da aikin alkhairi. Ya ku mutanen Lagos, muna muku fatan alkhairi. Yadda kuka saurare mu tun daga farko har zuwa wannan lokaci, Allah ya saka muku alkhairi. Nan gaba kaɗan za mu zo mu yi Conference of Ahlus Sunna in Nigeria a Lagos. Taron Ahlus Sunna na Najeriya baki ɗaya. Mun yi tuwa, mun je waɗansu daga cikin jihohi na nan ainihin wato Southwest. Mun je Oyo, Oshun da sauran wurare. Amma akwai inda ba mu ƙarasa ba. Za mu dawo mu sake ƙarasawa bi iznillahi. Mun je South South, can mun je mun ga sauran ƴan uwanmu da yadda suke rayuwa. Bukatar mu shine kar a ɗauka wannan ƙungiya ko addinin musulunci na Hausawa ne kawai, banda Yarabawa, banda Inyamurai. Addinin musulunci na kowa da kowa ne. Muna so Allah ya taimake mu mu ɗinke barakan mu a Najeriya. Duk inda ka ga musulmi ɗan uwanka ne, Bayarabe yake, Bahaushe yake, Inyamuri ne, ko ma menene, musulmi ne kawai. Wannan shine burin mu, shine fatan mu. Kuma musulmin
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل وجعلناكم شعوبا وقبائل
Lita'arafu.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Allahi atqakum.
إن الله عليم خبير. إن الله عليم خبير.
Limun kabir. Saboda haka mun dawo gida kenan ko? Don haka sai kenan ahalus sunna gaba ɗaya ba wani bambanci da Bayarabe da Inyamuri da Bahaushe. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi daraja a wurin Allah, wanda yafi ku jin tsoron Allah. Idan Inyamuri yafi ka jin tsoron Allah, ya riga ka zuwa gidan aljanna.
In Bayarabe ya fi ka tsoron Allah, ya riga ka zuwa gidan aljanna. In Bahaushe ya fi ka jin tsoron Allah, ya riga ka zuwa gidan aljanna. Mu fatan mu shine gaba ɗayan mu sabiqu ila magfiratin min rabbikum, mu yi gaggawa.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. ذلك فضل الله يؤتيه من
يشاء. Saboda haka muna fata Allah shi taimake mu, Allah ya ƙara haɗa kanmu, sai mun zo wannan conference in Allah ya yarda, wanda zai haɗa Afirka baki ɗaya a nan garin Lagos. Lagos za ta yi ambaliya, ta cika, ta batse da Ahlus Sunna. Ranan gaba ɗaya Ahlus Sunnan Lagos za su cika da farin ciki da murna. Za ku karɓi bakuncin mu? Za ku karɓa? Za ku karɓa? Kun yi alkawari? Duk wanda ya alkawari zai karɓi bakunci, daga hannu ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Insha Allah Lagos 2013 bi iznillah. Allah ya kai mu lokacin, za mu gaya muku rana, za mu gaya muku lokaci, kuma ranan walwala kawai da jin daɗi na Ahlus Sunna, mu ga junan mu kawai shine fatan mu, shine kuma bukatan mu. Allah ya kai mu lokacin. Kuma mun yi local organizing committee, sannan kuma za mu zo mu buɗe studio na Sunna TV a nan, yadda za a riga ɗaukan dukkan program ɗin ana sanyawa kuna kallo, kuma ana sanyawa a Sunna TV tasha na biyu ana kallon harce na Yarobanci. Muna fatan Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kowa da komai gurinsa yake buƙata. Mahalicin dabbobin gida da na daji, mahalicin ruwa, mahalicin yashi, mahalicin rairayi, mahalicin tuddai da kwarurruka, mahalicin ciyayi, mahalicin kwari, mahalicin itatuwa, kai hadda aljannu da mutane da annabawa da mala'iku, wanda shine Allah.
Allah.
Yan uwana, na tunda na zo nake tunani, sai na ga akwai wasu mutane da suka ci riba a nan ƙasar. Roƙon da nake yi wa al'umma gaba ɗaya, manya da ƙanana, maza har da mata, ku yi ƙoƙari ku haɗa kai da wannan maciya ribar ƙasar nan. Riba biyu suke ci: sun zo sana'a kuma suna yi wa addinin Allah aiki. Sun zo aiki kuma suna yi wa addinin Allah aiki. Aikin gwamnati suke yi, amma duk sun karɗa da ƙasar nan suna kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Sun gina masallatai, sun gina makarantu, sun ɗauki malamai, sun ɗauki ma'aikata, ana ta yawo don ɗauka kalmar addinin Allah. To idan kai baka cikin su, taimaka wannan aiki nasu ya gudana, dan kai ma ya zamo ka ɗofana da su zuwa gidan aljanna ranar tashin kiyama.
Allah.
Kada ka damu, ni ma kada in damu da abin da zan ji gurin mai zargin mai zargi. Ba kai ba, waɗanda suka fi kowa daraja, suka fi kowa mutunci, annabawan Allah, an zarge su. Ba ma zargi ba, ƙaryata su ma an yi. In ba manta na yi ba, akwai wata aya can, wato a cikin Suratul Ra'd a ƙarshe, inda kafiran lokacin manzon Allah, duk da abin da manzon Allah yake karantarwa, ya ce a yi sallah, wanda ya yi sallah zai shiga aljanna. Ya ce a yi alwala, wanda ya alwala zai yi kyalkyali a nan gidan duniya, ranar tashin kiyama ya tashi yana hasken goshi da ƙawahuwa da hannaye. Manzon Allah ya ce a yi zakka, wanda ya yi zakka ɗan aljanna ne. Manzon Allah ya ce a yi azumi, wanda ya yi azumi ƙofar shigarsa gidan aljanna daban ce. Manzon Allah ya ce a yi aure a bar zina, wanda ya yi aure ya bar zina zai shiga aljanna, wanda ya yi zina zai shiga azabar Allah. Manzon Allah ya karantar da a girmama na gaba. Manzon Allah ya ce a yi wa iyaye biyayya. Manzon Allah ya ce a girmama manya. Manzon Allah ya ce a bi shugabanni mutukar babu sabon Allah ciki. Amma duk wannan bai kuɓutar da shi daga zargi ba. Sai kafirai suka ɗora shi ai ba manzo ne na gaskiya ba. Shine Allah madaukakin sarki yake ba mu labari, wa yaqulu allazina kafaru.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Na'am. Allah ya ce wa yaqulu allazina kafaru, kafirai sun ɗora faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lasta mursala, kai ba manzo ba ne. Lasta fi'il madin jamid.
Na'am.
Fi'il madi jamid wanda laysa lahu mudari wala amr.
Na'am.
Wato suka ce lasta mursala, ita kuma lasta ko laysa in ta zo ta sami sunanta da labarinta. Fata'ul mukhatab huna mabaniyatun ala al-fathati fi mahalli rafa'i ismu laysa mursala khabaruha mansuban.
Na'am.
Dan ita da kana do abu guda ɗaya ne. Wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala, kafirai sun ɗora faɗawa Annabi cewa kai ba manzonsa ba ne. Sai Allah ce kul, ka gaya musu, kafa bihi shahidan baini wa bainakum, ka ce musu Allah ya isa ya zama shaida tsakani da ku, in ni manzon ne in ma ba manzo ba ne. Wannan kalma wato da suka faɗa ba ita ce sabon ba. A can ma a farkon suratu Yasin, in kana iya tuna farkon suratu Yasin, mai Allah yake cewa, malam Yasin?
ياسين والقرآن الحكيم.
نعم. Wal Qur'an.
والقرآن المجيد.
Qur'anil Karim.
والقرآن الكريم.
Na'am, ci gaba mana. Yasin wal Qur'anil Karim wal Qur'anil Hakim.
إنك لمن المرسلين.
Na'am.
على صراط مستقيم.
A shahid da muke nema, Allah ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim, ina rantsewa wato da Yasin. Wasu malamai sun yi maganganu akan wannan sura, sun yi maganganu akan wannan wato harafi, amma a taƙaice Allahu a'lam bi muradi.
Na'am.
Allah ce wal Qur'anil Hakim, ina rantsewa da wannan Alqur'ani mai hikima. Innaka, lallai kai, bayan Allah ya yi rantsuwa ya kuma sake tabbatarwa ya ce innaka Lallai kai laminal mursalina, wallahi kana cikin manzanni.
لمن المرسلين. Na'am.
Manzanci ya tabbata ga manzan Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi. To daga nan kuma sai aka ɗora munafurci. In an zo gaban Annabi sai a ce an yarda shi manzo ne, amma an koma gefe ɗaya kuma sai a zage shi. Shine Allah ce idza ja'aka almunafiquna qalu.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna, yayin da munafikai suka zo gare ka ya Muhammad, qalu, sai nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida lallai kai manzon Allah ne. Sai Allah ce wallahu ya alamu, Allah ya sani kuma ya tabbata, innaka la rasuluhu, lallai kai manzansa ne. Wallahu yashhadu, Allah ya shaida, innal munafiqina lakazibun, lallai munafikai ƙarya suke yi. Saboda haka a ƙarƙashin wannan, ya ku waɗannan masu IPC, masu ƙoƙarin yaɗa addinin Musulunci, wanda yau sun ba mu tabbaci, sun ba mu wata bishara cewa su 'ya'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa ne, Wa Iqamatus Sunna, su wakilanta ne, aikinta ne suke yi, su sun karɓa su tsare nan gefen.
Na'am. Na'am.
Mu taimaka musu da shawarwari da gudunmuwa da ziyara a kowane lokaci. Nake gaya muku kuma ku dage ku ci gaba. Ni a gani na duk ƙasan nan ba wanda ya yi nasara kaman ku. Kun zama kaman sabon manzon Allah, sun tafi jihadi, sun yi kasuwanci, sun je kasuwanci, sun yi jihadi, sun je sun yi aiki, sun yi kira, sun yi karantar, sun yi limanci, sun yi shawara, sun yi nasiha, sun yi rabon gado, sun yi alƙalanci.
Na'am.
Ko ma kun yi. Mun ziyarci wata santa a nan garin wadda arewacin Najeriya ma ɗaiɗaiku ne za a sami irin wannan ginin. Na tashi kawai don in ce Allah ya sanya albarka ga mutanen Delta.
Amin.
Allah ya sanya albarka ga mutanen yammacin Najeriya.
Amin.
Allah ya sanya albarka ga mutanen kudancin Najeriya. Allah ya sanya albarka ga mutanen gabas maso wato kudu ta Najeriya. Allah sanya albarka ga Najeriya gaba ɗaya. Allah zaunar da mu lafiya, kuma ku yi karatu. Sannan muna yi muku wani kashedi, kada ku yadda ku zamo masu sauraron wato 'yan bindiga daɗi. Akwai 'yan bindiga daɗi waɗanda ba su da malamai, suna nan suna yawo ɓarayin imani.
Yanzu nan za su zo su dasa muku miyagun ɗabi'u, ko su zagi sahabban manzan Allah, ko su ƙaryata manzan Allah, ko kuma a'a su ce ku kashe wanda duk kuka gani wanda ba ku ba. Kada ku yarda da su. Ni a nan nake takaitawa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشريكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله.
نعم.
والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
والبدعة كلها شر.
Haka.
ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala na garin Wari,
Allahu Akbar.
da sauran ahalus sunna gaba ɗaya da muka haɗu a wannan gari mai albarka, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan yammaci a wannan gari mai albarka, garin Wari a jihar Delta, a nan wannan yanki na South South.
Na'am.
Muna fata yadda 'yan uwa suka fito daga ko'ina a wannan jihohi, muka zo muka haɗu a wannan wuri Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka mai yawa.
Amin.
Allah shi mana jagora.
Amin.
Ina cike da murna ƙwarai da gaske lura da yadda al'ummanmu da suke rayuwa a wannan yanki da yawa daga cikinsu ba su manta da karantarwa na wannan addini ba.
Na'am.
Duk da wasu sun shiga sharholiyarsu, amma waɗansu kuma ba su mance da cewa su musulmai ba ne, akwai wani hakki a kansu. Kafin in wuce, ya kamata in yi godiya ta musamman ga Islamic Propagation Center, IPC.
Na'am.
Wannan ƙungiya ta IPC ta cancanci a yaba mata saboda ƙoƙarin da muka ga suke yi a wannan yanki na yada addinin musulunci. Wannan ƙungiya ta IPC jaririya ce ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna.
Na'am.
Mun je mun ga Islamic Center nasu da suka gina, da makaranta na Islamiyya, da irin ɗaukan ɗawainiya da suke yi na 'ya'yanmu da suke karatu a makarantunsu na Islamiyya. Akwai babban abin farin ciki da murna shine 'ya'yan wannan yanki indijin waɗanda 'yan ƙasa ne.
Na'am.
Wannan ƙungiya mai albarka ta ɗauki ɗawainiyan kusan mutum 5 daga cikinsu suna nan suna karatu yanzu haka a Jami'atul Islamiyya da ke Madina.
Allahu Akbar.
Wannan ya nuna wannan ƙasa nan gaba kaɗan za a samu 'ya'yan ƙasa ɗin wanda za su ci gaba da tafiyar da ragamar al'amura na jagorancin addinin musulunci a wannan ƙasa, a wannan jiha da sauran jihohi na wannan yanki.
Na'am.
Shi yasa ya zama dole mu gode musu bisa wannan ƙuduri nasu. Mun je wasu garuruwa tare da su, mun ga yadda makarantun Islamiyya ake gudanar da karatu a wurin, mun ga waɗansu masallatai da ake ƙoƙarin ginawa. A nan nake kira ga 'yan uwanmu masu hannu da shuni, musamman 'yan arewa musulmai har ma da 'yan kudu. Akwai daga cikinsu 'yan wannan yanki musulmai irin su Dokubo Asari, musulmi ne.
Na'am.
Kuma daga wannan yanki yake. Ya kamata ce irin wannan ayyuka na addini suna fitowa suna sa hannu su ga cewa addinin musulunci ya yadu, su girmama addini fiye da girmama siyasa. Idan sun yi irin wannan aiki, Allah zai ƙara ƙarfafa su. Ina yabawa yadda IPC suka ba mu labari wanda ya fara ɗaukan gudumawa ya ba su don gina wannan senta, ɗaya daga cikin hanshakan masu dukiya a arewacin Najeriya ko a Najeriya, ya san za a yi aikin addini a irin wannan gari, ya ɗauko kuɗi zunzurutu a irin wancan lokaci kusan naira miliyan 5 ya ba su, da shi suka fara wannan aiki. Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Yana cikin waɗanda suke da himma wurin taimakawa addini. Yanzu haka abin da ya shafi Sunna Talabijin, gudanar da shi da abubuwa, yana cikin masu sauraro da kuma sha'awa na yadda wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna take gabatar da shirye-shiryenta a Sunna Talabijin. Kuma akwai makaranta na ɗaya daga cikinmu, Dr. Abdullahi Saleh Pakistan, mun san irin gudumawan da yake badawa a wannan makarantan, har ma kwanan nan ya ƙara musu fili don ci gaba da ainihin wato ayyuka na addini. Wannan aiki da yake yi da taimakawa, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Ba za mu manta da irin su AA Rano ba, daga cikin jarumai waɗanda suke ɗauko dukiyarsu saboda Allah su taimaka wurin gudanar da wannan ƙungiya a ko'ina.
Da ire-irensu wanda ba sai mun ambata ba, kowa da irin yadda yake ba da gudumawa, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Amma ya zamanto wajibi manya da suke da dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, su kawo gudumawa, su tallafa, su bayar don ganin cewa wannan addini ya gudana kamar yadda ya kamata. Ba zan tsaya ba sai na yi godiya ta musamman ga jami'an tsaro da suke tare da mu a wannan wuri, sojojinmu da 'yan sandanmu waɗanda suke tun da muka sauko suke hidima da mu a matsayinsu na musulmai. Sun gane cewa suna da wani hakki na su musulmai ne su zo su saurari wa'azi, bayan sun saurari wa'azi kuma su ba da gudumawa da suke iya bayarwa dangane da wannan aiki nasu. Muna addu'a gare su baki ɗaya, Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Allah ya sanya wa aikin su albarka, Allah ya ƙara tsare mana su.
Amin.
Duk wanda yake ba da gudumawa don tallafawa don ganin addinin musulunci ya tafi ya gudana, an ɗaiɗaita shi, an yi tallansa, an isar da shi yadda ya kamata, shi ma Allah ya ba shi lada ya sanya albarka mai yawa.
Amin.
Yan uwa musulmai, maluma da suka yi tattaki tun daga arewacin Najeriya suka zo suka zauna a nan don ci gaba da karantarwa. Wani gari da muka je ɗazu mai suna Amai, mun samu ɗaya daga cikin malamai da ke karantarwa ya fito daga jihar Jigawa, ya gwada mana su 15 aka kawo su, amma da ɗaiɗai da ɗaiɗai kowa ya koma gida, saura shi kaɗai.
Allahu akbar.
Saboda haka ire-iren wannan sacrifice yana da muhimmanci, kowanne mu ya ba da gudumawa wa addini gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Yin haka shine zai tallafa wa rayuwarmu. Duk wanda ya taimaka wa addini a ko'ina, Allah zai taimake shi. Don haka ina kira ga sauran maluma daga ko'ina su yi ƙoƙari su fito su zo don karantar da al'umma. Mutanen wannan ƙasa suna son addinin musulunci, da yawa daga cikinsu ba su gane ainihin wato addinin ba, suna buƙata a karantar da su. Don haka akwai buƙatar mu daure mu zo mu ci gaba da musu wa'azi da karantarwa. Ɗazu sakatarenmu na wannan ƙungiya ya sauka, kafin shi Sheikh Abubakar Giro Argungun shi ma ya gabatar da nasiha. Bayan shi ko bayan sakatare Sheikh Dr. Alhassan Sa'id yanzu ya sauka. Dukkaninsu kowa na ba da gudumawa gwargwadon hali abin da ke iyawa.
Na'am.
Kowannensu yanzu zai iya gaya maka rabon shi da iyalansa kwana nawa. Ga Alaramma Nasiru Gondo tare da Malam Muhammad Kabiru Gombe, ba daga Najeriya suka fito ba, daga ƙasan Ghana. Sun je wa'azi da awa a Ghana kusan satin su guda. Daga Ghana suka sauko Lagos, suna saukowa Lagos muka ce musu muna Wari, ba su wuce ko ina ba sai suka same mu a nan. Wannan ya nuna kowa sai ya ba da sacrifice, sai ya ba da abin da ke iyawa. Sheikh Giro Argungun rabon shi da gida ya fi sati guda, yana ta ƙoƙarin ya za a shirya irin wannan wa'azi, kaiwa da kawowa.
Allahu Akbar.
Sheikh Alhassan Sa'id ya fito ya zo tare da ni da shi muna Jigawa saboda gudanar da wasu tarurruka na addinin musulunci, daga can muka taho nan direct. Saboda haka yan uwa musulmai, kowa sai ya ba da gudumawansa wa addinin musulunci gwargwadon abin da ke iyawa, don Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alkur'ani: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tansurullaha yansurukum. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai tallafa muku, zai taimake ku, zai ƙarfafa ku, kuma ya tabbatar da dugaduganku, ba mai iya yaƙi da ku, ba mai iya faɗa da ku. Wajibi ne a matsayinku na musulmai ku tashi don Allah, ku yi ƙoƙari saboda Allah, ku tallafa wa addinin musulunci. Idan kun yi wannan, to za ku samu tallafi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin wa'azin da wayannan maluma suka yi, suna nuna mana ya kamata ku zamanto good ambassadors of Islam, ku zamanto kyawawan jakadu na addinin musulunci a wannan yanki. Akwai wanda.
Wa'azi ba zai sa ya gane musuluncin ba sai kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan hali.
Na'am.
Idan ya baka amana ka riƙe amanan, sai ya ɗauka addininka ne ya koya maka riƙon amana, kuma dama hakan ne, addini ne ya koya maka riƙo da amana. Idan ya zamanto ka zama fasiki, ka zamanto ɓarawo, ka zamanto mutumin da yake baya lissafin cewa yana ma da addini, to yaushe wanda yake bai san addinin musulunci ba zai sha'awan shigowa wannan addini? Don haka ya ku mazauna wannan yanki, kowannen ku ya zamanto mai wa'azi, mai wa'azi da halinsa, mai wa'azi da ɗabi'arsa, wanda ko ya yi karatu ya je aji ya karantar, a fita daji a shiga garuruwa a kira su zuwa ga addinin musulunci. Ya ku mutanen wannan ƙasa, kabilu daban-daban, ku gane cewa addinin musulunci addini ne na kowa da kowa.
Na'am.
Kada ku ɗauka addinin Hausawa ne. Ba addinin Hausawa ba ne. Hausawa ma musulunta suka yi. Malam Kabiru Gombe ya ce kai tsohon musulunta. Watakila in kana takama kai Bahaushe ne, yanzu da an ƙirga kakanninka guda uku ko huɗu sai ka soma sun soma shiga maguzawa maguzawa.
Allahu akbar.
In ka ce wa ne sabon musulunta, kai ma shekara nawa kuka shigo musuluncin? Saboda haka addinin nan ba na Hausawa ba ne kawai, ba na Fulani ba ne kawai, ba na Yarobawa ba ne kawai, ba na Inyamurai ba ne kawai, ba na Oroba ba ne kawai, ba na ya sunan ɗaya kabila Ijo, ba naku ba ne kawai, Itsekiri ba naku ba ne kawai, Larabawa ba nasu ba ne kawai, Turawa ba nasu ba ne kawai, Indiyawa ba nasu ba ne kawai, baƙaƙen fata ba naku ba ne kawai, fararen fata ba naku ba ne kawai. Na wane ne addinin musulunci? Na kowa da kowa ne, na Allah ne.
Na Allah.
Allah ya turo manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, zuwa ina alarama? Zuwa ga duniya baki ɗaya.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Allah ya ce ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba mu aiko ka ba face zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya, mutane har da aljanu.
Na'am.
Cikin aljanu akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Saboda haka cikin aljanu akwai musulmai, akwai kuma waɗanda karkatattu ba musulmai ba. Don haka sai kenan addinin musulunci nawa ne, namu ne, naku ne, na kowa da kowa ne. Don haka ya ku kabilan wannan ƙasa, muna kira gare ku, babu bambanci tsakanin musulmin kudu da musulmin arewa sai da tsoron Allah. Dukkaninmu daga Annabi Adam muke, Annabi Adam daga turɓaya yake, dukkaninmu musulmi ne. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shikenan ka zama ɗan uwanmu, uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka ya ku mutanen Wari, ya ku mutanen South South, ya ku mutanen Delta, ya ku al'umman da kuke rayuwa a wannan ƙasa baki ɗaya, muna kiran ku ku zo ku shiga addinin musulunci. Addinin musulunci shine addini na gaskiya. Duk wani addinin da za ka yi ka samu tsira a wurin Allah a yinin kiyama, addinin ba zai zama karɓaɓɓe ba sai in addinin musulunci ka yi. Saboda addini na gaskiya a wurin Allah, wanda in an yi shi za a je aljanna, shine musulunci. Shi ya kawo mu don mu kira ku, mu nuna muku ku 'yan uwanmu ne. Don haka ya ku mutanen Delta State, ya ku mutanen ainihin wato jihohin da suka shafi South South gaba ɗaya, mun cire ainihin wato nauyi da yake kanmu, mun kira ku zuwa ga addinin musulunci. Ku shigo ba bambanci, ku yadda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shine annabi na ƙarshe. Ya ku manyan sarakuna, ya ku oba oba, ku zo ku karɓi addinin musulunci. In kun karɓa, kun samu lafiya da zaman lafiya. Ya ku manyan gwamnoni na wannan jihohi, ga yadda jihohinku yake, Ga irin arzikin da Allah ya yi muku, ku karɓi addinin musulunci, addinin musulunci ya koya muku adalci.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم.
Na'am.
ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا.
Wala yattakhidha.
ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله.
To in suka juya baya.
فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Allahu akbar.
Qul ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi, Kirista da Yahudu, ku zo zuwa ga wani irin kalma guda ɗaya wanda wannan kalma za ta daidaita tsakanin mu da ku. In mun riƙi wannan kalma mun zamanto abu guda, kar mu bauta wa kowa sai Allah. Kalman ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Ba wani abin bauta sai Allah. Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba. Saboda son da musulmi ke yi wa Jesus, son da musulmi da ke yi wa Annabi Isa, in an kira sunansa kawai ba mu ce "Oh Jesus", sai mu ce alaihi salam. May peace and blessing of Allah be upon Jesus.
Allahu akbar. Amin.
Saboda haka ku zo ku ansa kiran Allah, ku zamanto kun yi accepting, kun karɓi musulunci. In kun karɓa, mun zamanto ɗaya. Don haka muna kira gare ku da fatan za ku ansa wannan kira. Ku kuma 'yan uwanmu da kuke rayuwa a wannan wuri, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya gwada mana duk wanda ya fito don neman abinci, don kulawa da 'ya'yansa, saboda neman halal, Allah maɗaukakin sarki zai rubuta shi cikin masu jihadi, kamar wa'azin da Malam Kabiru ya mana. Manzon Allah na nuna duk mutumin da ya fito, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya fito don ya nema wa 'ya'yansa ƙanana abinci, to wannan ya fito ne jihadi, Allah zai bashi lada don Allah. Wa in kana kharaja ala abuwaini shaykhaini kabiraini fa huwa fi sabilillah. Wanda ya fito don kulawa da tsofaffin da ya bari a gida, ba abin da zai basu, ya fito ne ya zai yi hidima, ya zamanto ya tashi ya tallafa wa iyayensa masu rauni tsofaffi, to in ya fito don Allah fa huwa fi sabilillah, shi ma don Allah, Allah maɗaukakin sarki zai bashi lada mai yawa. Wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi, in ko ya fito don raɗin kansa ne, ya hana kansa roƙo da shiga cikin wani hali na kakanikayi, fa huwa fi sabilillah, shi ma Allah zai rubuta shi cikin masu yin aiki saboda Allah. Amma wa in kana kharaja yas'a riya'an, in ya fito don riya ne da alfahari ba don Allah ba, fa huwa fi sabili shaitan.
Allahu akbar.
Wannan ya kasance saboda hanyar shaitan ya fito. Ya ku yan uwa da kuke rayuwa a wannan wuri, ku yi ƙoƙari fitowa ku ta zamanto saboda Allah. Kada ku manta da nauyin da ke kanku na barin iyayenku a gida, kada ku manta da nauyin da ke kanku na barin 'ya'yanku a gida. Ku yi don Allah. In kun yi don Allah, Allah maɗaukakin sarki zai sanya muku albarka. Saboda manzon Allah ya ce akwai waɗansu addu'o'i guda uku, thalathu da'awatin la turaddu, addu'o'i na mutane guda uku Allah maɗaukakin sarki baya mai da addu'o'insu. Da'awatul walidi li waladihi, addu'an da walid uba kenan zai yi gawa liwaladihi ga ɗansa, in yi addu'a, addu'an Allah na karɓa, yana sanya albarka mai yawa a ciki. Don haka ku nemi addu'an iyayenku, domin in sun yi addu'a Allah maɗaukakin sarki zai sanya albarka mai yawa. Ku nemi yardansu, ku yi ƙoƙari ku kasance kuna hulɗa, kuna ba su hakki da Allah ya ce a ba su. Wa da'awatu sa'imi, hakanan addu'an mai azumi, in ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allah zai karɓi addu'arsa. Sannan wa da'awatul musafir, addu'an matafiyi. Mun fito ga munan muna cikin tafiya, mun rabu da iyalanmu, da wanda muke kamun kafa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Muke roƙo saboda wannan fita da muka yi, ya Allah muna roƙonka irin tashin tashina da rikici da fitina da zub da jini da tashin hankali da yake gudana a arewacin Najeriya, Allah ka kawo mana sauƙinsa.
Amin.
Allah ka sauƙaƙe mana.
Amin.
Haka nan kuma nan ma jihohin muna roƙon Allah ya zaunar da wa'annan jihohi lafiya.
Amin.
Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Amin.
Ina ƙara kira gare ku mu ci gaba da addu'o'i wa wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah shi ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu arziki kuma Allah ya shirye shugabanninmu.
Amin.
Abinda kawai Najeriya ke buƙata, shugabanni masu adalci. Idan muna da shugabanni masu adalci, arzikin da Allah ya yi mana ya kamata ce kowane ɗan Najeriya babu ma talaka a cikinsa. Irin arzikin da Allah ya wa Najeriya, bai kamata a ce akwai wani ɗan Najeriya da zai fito a ce bai ci abinci sau uku a rana ba. Allah ya ba mu arziki, amma muna ɗaukan dukiyan har mu ɗauki abin da ba zai mana amfani ba. Ya ku waɗanda Allah ya ba ku amana na shugabanci, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah zai tambaye ku dangane da dukiyan ƙasa. Wannan amana ce. Duk wanda Allah ya sanya shi shugaba ya ɗauki dukiyan al'umma ya mai da shi a juhunsa, to ran tashin kiyama ya shirya jawabi da zai yi gaban Allah.
Allahu Akbar.
Umar ɗan Abdulaziz, cikin manya-manyan jagorori na addinin musulunci, kalifofi,
Na'am.
yana matsayin shugaban ƙasar musulmai, aka ba shi labari ɗansa ya sayi zobe, zobe wannan na dirhami har 1000, a matsayinsa na ɗan shugaban ƙasa. Da ya samu labari ɗansa ya sayi zobe na dirhami 1000, dirhami zobe irin na azurfa ba na gol ba, don gol haramun ne musulmi ya saka namiji. Sai ya ɗauki takarda ya rubuta wa ɗansa wasiƙa, ya ce idan wasiƙa na ya same ka a matsayinka na ɗana ɗan shugaban ƙasa, labari ya zo min cewa ka sayi zobe har na dirhami 1000, to ka sayar da wannan zobe na dirhami 1000 ka ciyar da miskinai 1000 da shi. Kada ka yadda ka sanya wannan zobe a hannunka a matsayinka na ɗana, nemi zobe na ainihin wato baƙin ƙarfe ka sa a hannunka. Kar ka yi alfahari a ce kai ɗan shugaban ƙasa ne. In ka yi wannan, ka yi ɗa'a gare ni. ‘Ya'yansa sun zo sun same shi yana dab da komawa zuwa ga Allah, ce ai gashi baba za ka bar mu ba mu da komai, kai ne shugaban ƙasa. Sai ya ce ku ɗin nan ɗayan mutane ne guda biyu.
Na'am.
Idan kun kasance na ƙwarai, Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu.
Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur.
Saboda haka Allahu ya tawalla allazina amanu, Allah shi ke jibantan ainihin wato inna waliyallahu allazi nazzala alkitab.
Inna waliyallahu allazi nazzala al-kitaba wa huwa yatawalla as-salihin.
Saboda haka Allah shi ke jibantan salihai, mutanen ƙwarai. In ku na ƙwarai ne, kun samu tarbiyya, to Allah zai jibinci lamarinku. Ban damu da me zan bar muku ba, na ba ku tarbiyya irin na musulunci, don haka Allah zai jibinci lamarinku. In ko ku ba 'ya'ya ba ne na ƙwarai, to ko na tara muku duniya za ku cinye kuma ku manta da cewa ni na tara dukiya. Saboda haka 'ya'ya ku ji tsoron Allah. Iyaye da Allah ya sanya ku shugabanni, ku sani amana Allah ya baku. Shugabanninmu na arewa, shugabanninmu na kudu, dukkaninku shugabanni ne. Dukiyan da ke shiga hannunku, talakawa suna jin ba a musu adalci in an kwatanta da irin yadda rayuwarsu ke tafiya. Muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah. Kowannenku in ya sauka, in ya yi adalci zai zauna lafiya. In ya wuce, talakawa na mishi addu'a, suna mishi fatan alheri. In bai yi adalci ba, bayan ya ɗauki dukiyan bai iya zama lafiya, bai iya cin dukiyan. In ya wuce kuma kullum cikin la'ana ake mishi tsakanin shi da talakawa. Ba mu fatan haka ya ci gaba da faruwa tsakaninku da ainihin wato talakawanku. Don haka ku yi adalci, ku ji tsoron Allah. ‘Yan uwa musulmai, da wa'annan takaitattun kalmomi nake muku fatan alkhairi a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna.
Na'am.
Muna muku fatan Allah ya sanya albarka.
Amin.
Wannan ziyara da muka fito zuwa gare ku, mun ji daɗinsa, kuma in Allah ya da 'yan uwa na jihar Rivers, ku saurare mu da sauran jihohi da ke daura da Rivers, za mu shirya ba da jimawa ba, in Allah ya yarda za mu sanar da ku. Kuma nan da ɗan lokaci kaɗan, 12, 13, 14, 15 har zuwa 16 ga wata, akwai kamfin na 'yan agajinmu na Najeriya gaba ɗaya da za a yi a jihar Jigawa. Don haka muna kira gare ku mu ga wakilcin ku a wannan taro, domin a lokacin za a ƙara koya wa 'yan agaji yadda ya kamata su yi aiki na agaji. Muna kira ga hukumomi da ya shafi cewa akwai aikin tallafawa agaji a cikin aikinsu, irin su hukuma ta NEMA, su ba da haɗin kai cikin wannan taro da za mu yi, irin ainihin wato primary health care, su ba da haɗin kai don tallafawa ainihin wato 'yan agajinmu. Hakanan muna kira ga Road Safety, muna kira da ga NDLEA.
Na'am, NDLEA.
Su ma wanda suke kulawa da harka na drugs, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa matasanmu an yaƙi shaye-shaye, an samu abin yi, ya zamanto ana yi wa addini hidima ta yadda rayuwa zai yi kyau, ƙarshe kuma ya yi kyau. Don haka muna fatan wannan taro da za a yi nan gaba kaɗan a wannan jiha ta Jigawa, za mu ga wakilai daga jihar South South, daga wayannan jihohi gaba ɗaya don halatta, da sauran wurare a Najeriya baki ɗaya. Kuma ina ƙara godiya gare ku dangane da yadda aka karɓe mu, da yadda kuka fito daga ko'ina, kai ka ce kaman gaba ɗaya Wari gari ne na Hausawa. Irin su Malam Nazifi, ba za mu manta da ƙoƙarin ku ba, ku ne sabiquna al-awwaluna da kuka zo kuka fara karanta da sunna a wannan wuri. Muna alfahari da ire-iren ku, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Da wannan muke fata insha Allah gobe za mu haɗu a wancan unguwa ta Hausa Quarters ko? Saboda haka don a ci gaba da wannan wa'azi, kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da karantarwa da aka yi mana tun daga farkon wa'azi har zuwa wannan lokaci.
Amin.
A nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.